Shekaran jiya nan ko shekaran jiya wacce nake magana da wani, yana magana akan wani abu, sai ce, "Kai, ni fa mutanen tsoron su nake ji, wallahi babu Allah a ransu, babu Allah a gaban su." Na ce, "Ah." Na ce, "To kai da kake da Allah kake ji tsoron wanda kai da bakin ka ce ba shi da Allah? Kai fa kace babu Allah a ransu, babu Allah a gaban su, amma kake jin tsoron su? Kai da kake da Allah, ko kai ma babu Allah a gaban ka?" An fahimta ko? Ya ce, "A ina da to in dai kana tare da Allah, yaya kai da kake tare da Allah zaka ce kana jin tsoron mutumin da kai da kanka ka ce babu Allah a gabansa, babu Allah a cikin lamarinsa?" To in kana ƙara sanin Allah, kana tare da Allah, ba za ka ji tsoron wanda ya nuna shi ba ruwansa da Allah ba. Ya zama abin tausayi. Ko da ya yi wata nasara ko wata galaba ta lokaci ne ɗan kaɗan, ka yi haƙuri, ƙarshen al'amarin za ka ga yadda zai kare. Wani sa'in Allah zai bar shi saboda yana son ya halaka shi, ya tafi shi babu Allah a gabansa, babu Allah, ya je ya abin da zai yi, sai Allah ya bashi abin da yake so. To kai da kake da Allah, kada ka ji tsoro, kada ka damu, kada hankalinka ya tashi, saboda mai kasan Ubangiji ya yi wani alkawarin. Banu Isra'ila ba in cutar su ba ba. An cutar da su, Fir'auna babu Allah a zuciyarsa. Ya cutar da su kafin Annabi Musa ya zo. Ya cutar da su ba Annabi Musa ya zo. Suka ce, "Udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana." Kafin ka zo ya cutar da mu, bayan zuwanka an cutar da mu. Shi wannan wanda Allah ba shi da Allah a gabansa, wanda ke cewa shi shine Allah ma. Gashi ka zo mana annabi, ka zo mana manzo, amma gashi bayan zuwan naka ma yana cutar da mu. Mai Annabi Musa ya ce musu? "Asa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kaifa ta'malun." Ku yi haƙuri, Ubangijinku zai halaka wannan maƙiyin naku. An kun yi haƙuri. Dama ya ce musu, "Ista'inu billahi wasbiru." Ku nemi taimakon Allah, ku yi haƙuri. Ya ce ku yi haƙuri. Allah zai halaka wannan maƙiyin naku, ya gada muku ƙasa, ya ga yaya ko kuma za ku aikata. Kuma haka Allah ya da ƙarshe. Suna zaune suna kallo mutumin da yake cewa shi Allah ne. Sai ga shi ruwa ya halaka shi, ya dulmiyar da shi, ya kasa ceton kansa. A lokacin ne ma sai fara cewa, "Amantu bi rabbi Musa ko bi ilahi Musa wa bani Isra'ila. Na yi imani da ubangijin Annabi Musa." A lokacin da aka ce, "Al'ana wa qad asaita qablu," sai yanzu bayan da ka saba. An yi, an yi, an yi, an yi, an yi kai. Yana zaune yana kallo da shi da junudinsa, da shi da rundunarsa, ruwa ya dulmiyar da su suka halaka. Kuma Banu Isra'ila suka gani ga wanda yake cewa shine Allah, ga shi nan ya kasa fitar da kansa daga wannan. Kuma aka fitar da shi da gangan jikinsa ya zama aya ga wanda ya zo bayansa. Saboda haka shi kusanci da Allah subhanahu wata'ala yana kawo ganin girmansa yadda za a ga ba a ganin girman waninsa. Sau da yawa za a tsorata ka da mutum. Ai wane ne, da wane kake faɗa, da wane kake, da wane kake, da wane kake faɗa. Kuma ba yanzu ba ne, tuntuni, allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Haka aka dinga cewa sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai, kafirai ba sun tattaru, sun tattara runduna, sun haɗa ƙarfi, ku ji tsoron su. Fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. An gaya musu wannan, me yake musu? Sai ya ƙara musu imani, sai su ce me? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu nan. Duk sanda aka zo aka ce maka wane ya, kana faɗa da wane, wane baya son ka, wane yana so cuce ka, wane yana so ya halaka ka, ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fanqalabu bi ni'mati min Allah wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u ridwanallah. Idan mutum zai wannan, to zai jujjuya, ba abin da zai samu, zai samu sakamako sai ni'ima daga wajen Allah da falala, babu kuma abin da zai cuce shi. Babu abin da cuce shi. Hasbunallahu wa wannan hasbunallahu wakil ɗin nan. Da gaske cewa Allah ya isa mana, kuma shi ne abin dogaro a kai. Komin girman mutum, komin kuɗinsa, komin mulkinsa ya sa ka a gaba, ka tsaya da Allah, Kana zaune zaka ga Ubangiji ya kare ka, kuma sai ya nuna masa cewa shi ba komai ba ne. Ko da kuma ka samu dan cutarwa kaɗan, lan yadurrukum illa adha. Za ka samu dan abun damuwa na cutarwa, amma shi kenan kamar dan ƙwarzane ne wanda zai warke. Shi kuwa shi ne ke cikin halaka.